Kamar daga sama na ji ya ce, "Kar ki bari na sake miki magana, ki yi ki batar min a ofis." Ba tare da na shirya ba baki na ya suface wajen faɗin, "To ni na ce fa azumi nake so, kake na karya azumi na ne?" Tunda ta fara magana ya dakata daga dakilar kwamfutan ya zuba ma labbanta idanu da kumatunta da take ta dan kumburawa. Sai da ta kai aya sannan ya janye ya maida ga abin da yake yi ba tare da ya nuna ya ma ji me ta faɗa ba. A matakar takura nake gaba ɗaya, bugun zuciyata da numfashina sun dawo a makoshina. Kaɗan nake jira na amma yauta kowa ma ya huta. Ya ki kula ni, sannan ya ki ce min na tafi. Ganin fa ya ma manta da ni sai na miƙe abina na nufi hanyar ƙofa. Bai tanka mini ba har sai da na kama ƙofar zan buɗe sannan ya ce, "An taɓa karya ki?" Cak na tsaya, ni ban fita ba, ni ban koma ba, ban ma iya sakin marikin ƙofar ba saboda yadda furcin sai da kikirjina. Sai da na shaki iska na fesar sannan na juyo a hankali ina kallon sa. Kau da kaina na yi saboda ganin shi ma ni ɗin yake kallo. Ya wani haɗa fuska tamkar hadarin tsakiyar Augusta. "Idan kika bari na sake miki magana ki kuka da kanki." A yanda ya maganar tsananin kaushi sai tsoro ya sake tsargama. Dama dai ƙarfin hali ne kawai, dole na dawo na zauna ina sake haɗa fuska don ni kam gaskiya an saka ma rayuwa ta ido. Komawa ne kujerar da na tashi na zauna, ina zama shi kuma yana miƙewa ɗauke da wasu takardu ya fice daga ofis ɗin abinsa ba tare da ya ce da ni komai ba. Na sauke nan nauyin numfashi ina kallon naman, ba da zaɓin da ya wuce na cin kawai ko dan ya bar ni na tafi. Na ɗauki cinya na kai bakina ina ambatar bismillah. Ɗanɗanon naman da laushin sa ya saka na lumshe idanuwa na. Ko ba faɗa ba dama naman nan zai yi dan ƙareren daɗi. Ai ban ankara ba na laƙuma cinyar. Na sake ɗaukar wata tsoka irin ta haƙarƙarin nan, dama fa ina son shegen gulma. Ina gab da cinye ta aka turo ƙofar da azabar ƙarfi aka shigo. A tsananin razanin da ganin wanda ya shigo ɗin ne ya saka ni miƙewa babu shiri ina kallon sa. Shi ma idanuwan sai ya zuba min tamkar zai cinye ni da su. "Uban me kike yi nan, Bilkisu?" Idanuwa na na lumshe saboda tsabar tashi ta ratsa kunnuwa na. Na buɗe a hankali, kansa cike da dakiya na zuba su a kansa na ce, "Ya Kasim, me ya faru?" Wata malalaciyar harara ya zuba min kamar zai juya idanuwansa kasa ya fara takuwa inda nake. Taku bai fi uku ba tsakaninmu ya rage aka buɗe ƙofar ofis ɗin aka shigo. Ni da shi duk kallon ƙofar muka, sai dai shi a take ya janye nasu idan yana jin uban tsaki. Ni kam numfashi na sauke a ɓoye don ko ba komai na samu kufuta daga wannan yunkurin na yaya Kasim da ban san me zuciyarsa ke kissa masa ya yi min ba. Jiya da ya shigo kuwa kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa ya taka zuwa ga kujerarsa ya zauna. A mamaki na sai na ga ya ma ci gaba da daƙilar keyboard ɗin kwamfuta ɗin hankalinsa kwance kamar bai san da mu ba. Shi ma ya Kasim ɗin bai tanka masa bai kalle ne ya ce, "Wuce mu je." Jawad da ke ta danne dannensa ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Kai ka kawo ta ne?" Dogon tsaki ya Kasim ya ja yana damƙar hannuna da faɗin, "Meye na azarbaɓi ƙaramin tsagera? Ai zan kawo dawo kanka idan na gama da ita." Ya ƙara maganar da fuskar hannuna muka nufi ƙofa. Ji nake tamkar na kurma ihu ne kuma wannan wace fitina ce na shigo ciki haka. "Wallahi kika fita daga ofis ɗin nan sai na saba miki kamanninki." Muka tsinkayo kakkausan furucin bas yayin da yayi Kasim ya murda ƙofar za mu fice. Ba ni kaɗai ba, hatta da yayi Kasim ɗin ma tsayawa daga yunkurin fitar ya juya yana kallon sa. Ni dai kaina a ƙasa na gaza kallon kowa a cikin sa, addu'ar Allah ya kuɓutar da ni nake yi. Dan ban san wa zan bijire mawa ba, wa kuma zan mabiyayya ba. Yarfar da hannuna yayi Kasim ne ya nufe sa, zafin da na ji ne ya saka ni durƙushewa a wajen ina sakin siririyar ƙarar azaba. Kasim da ya ƙarasa gaban Jawad ya bugi tebur ɗin gabansa har wasu abubuwan na faɗuwa. "A matsayinka na uban wa zaka saba mata kamannin?" Ko motsi Jawad bai ba balle ya kalli Kasim, aikin gabansa kawai ya ci gaba da yi hankalinsa kwance. A kausashe Kasim ya sake maimaita tambayar tamkar zai mari ɗin. Dago idanu Jawad ya zuba su akan Kasim cike da gadara ya ce, "Kasim, fitar min daga ofis." "An ki a fita, kai duk abin da kaga zaka iya yi." Kasim ya maida masa amsa a zafafa shi ma. Jawad bai sake magana ba ya miƙe ya nufi Bilkisu da ke durƙushe tana hawaye saboda hannunta da ke zugi. Tsayuwar mutum kawai na ji a kaina. Cikin ba da umarni ya ce, "Tashi." Miƙewa ne babu musu na sace kallonsa. Ganin shi ma kallon nawa yake ne yasa na janye nawa ina goge fuska. Kafin ya sake wata magana yayi Kasim ya zo ya shiga tsakiyar mu. "Wuce mu je," na faɗa yana nuna min hauya. Haushin murɗe min hannu da ya ne yasa na ƙi motsawa. Ganin na ƙi motsawa ne ya sake hasala shi ya ɗaga hannu zai sauke min mari. Rufe ido na ne da sauri na ja baya saboda masifar firgita da na da ihun da ya min akai. Na kankama jikina ganin ya ɗaga hannu zai mare ni. Shirin da na ji ya sa na ɗago kaina kaɗan na ga me hana shi dukan nawa da ya niyya. Saurin waro idanu ne waje ganin basu riƙe da hannun yaya Kasim da ya ƙara kumbura sai hura dogon hancinsa yake yi. "Kika fita sai na karya ki a ofis ɗin nan Mima." Basu yi maganar a dake kamar yadda na fahimci halittarsa ce yin magana kai tsaye ko da a gaban wa yake. Saurin dukar da kaina ne saboda tsatsare ni da yi da idanu ne baya daga kusa da su cike da tashin hankali saka ni tsakiya suka yi.
Yaya Kasim ya fuske hannunsa da ke cikin na boss, ya kai hannu zai damƙo ni, ina ƙoƙarin matsawa. Cikin matuƙar zafin nama boss ya fusgi Yaya Kasim ɗin gefe. Hakan sai ya bani damar mannewa a bango na sake masa kuka kawai don zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. A cikin tsagwaron fushi Kasim ya damƙi wuyan rigar Jawad zai shaƙe shi, amma ka san zan iya illata ka ko? Murmushi Jawad ya yi, sa hannu ya tura hannun Kasim da ke damƙe da wuyansa. Cikin halin ko in kula ya ce, ka illata nan mana Kasim, kai mai ya wuce wai wace irin banzar zuciya ne da kai haka? Mace za ka ɗaga hannu ka da ka a matuƙar masife. Kasim ya ce, ina ruwanka? Miye matsalar ka? Baki Jawad ya taɓe yana watsa hannayensa da ɗage kafaɗa ya ce, banda. Ya ƙara maganar da juyawa zai koma kujerarsa. Sauran maido shi baya Kasim ya hakan ya saka Jawad tsayawa, sai dai bai juyo ya kalli Kasim ɗin ba. Ƙoƙarin danna zuciyarsa yake don baya so su raba hali gaban yarinyar nan kamar yadda ya kula Kasim yana buƙata. Cikin nuna shi da ɗan yatsa Kasim ya ce, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaka sake saka Bilkisu cikin lamarinka. Ita ɗin matar da zan aura ce, ya rage naka ka kiyaye ta ko ka ci gaba. Rintsa idanu Jawad yi saboda jin yadda Kasim ya ambaci sunan mahaifiyarsa gatsal. Ya jiyo a hankali yana kallon Kasim cikin ido, cikin ƙunar zuciya ya ce, kowace ce ita a wajenka baya a gabana, sai dai kai ka sani baka isa ka hana ni saka ta aikin da na ga dama ba, tunda har ta zo station ɗin nan a ƙasa na kasa a ranka yanzu aka fara wasan, kuma ina gargaɗin ka ka kiyaye kai hannu kan mace da nufin duka. Ya ƙara maganar a wani irin yanayin rainin wayo, hakan sai ya yi masifar sake fasa ta Kasim. A tsawace ya ce, matsayinka na ubanwa? Cewar Kasim a fusace. Cike da rainin wayo ya ce, lokaci ne zai nuna maka. Jabir da ya shigo ofis ɗin kusan mintuna 5 da suka shuɗe, amma jaraba ta hana su ganin sa, ya gyaran murya. Duk kallon ƙofar muka cikin nuna alamun tamkar bai ma fahimci me ke faruwa a ofis ɗin ba, ya kalle ni tare da miƙa min kwalin da ke a hannunsa. Mamsi mu ki kai wannan ofis ɗin MM. Daga nan ki wuce ƙasa, na ga ana neman ki. Kaina na ɗaga da sauri na amsa kwalin na fice ina mai gode ma Allah da zuwan Oga Jabir da ya beli na hannun waɗannan zakunan. Babu wanda ya yi magana tsakanin Jawad da Kasim ɗin har Bilkisu ta fita. Jabir ya maida kallonsa kansa yana ɗan murmushi, haba ba sawan mu, ya za ku saka yarinya tsakiya kuna yaƙi? Ai sai ku rikita ta, meye nata a ciki tunda bata san meye tsakanin ku ba? Ya kamata ku mata adalci, aiki take kamar yadda kuke aiki, ku saka ta abin da za ku saka ta matsayin ku na waɗanda suke sama da ita, amma ba ya ku saka ta tsakiya akan abin da ke zukatan ku ba. Jiyowa je yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya girgiza kansa kawai ya juya yana mai ɗaura hannunsa a kafaɗar Kasim ɗin. Ya ɗan bubbuga kaɗan ya koma mazaunin sa, bin sa da kallo Kasim ya cike da takaici da baƙin ciki. A ransa yana raya ma kansa in har Jabir ya gigin ci gaba da kutse a al'amuran Bilkisu, wallahi wannan karin sai ya karta masa rashin mutuncin da ba zai taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen numfashinsa. Ya ja tsaki tare da hararar Jabir ya fice daga ofis ɗin. Jabir da ke bin sa da kallo ya girgiza kai kawai, sannan ya juyo ga Jawad da ya ci gaba da harkar gabansa. Ƙarasawa ya zauna yana ɗora wayar sa a tebur ɗin ji ɗin. Bas dan Allah son yarinyar nan kake yi ne? A bazata maganar ta zo ma Jawad, don haka babu shiri ya ɗago idanuwansa da suka yi sarkin ja da ƙara girma ya watsa ma Jabir ɗin wata uwar harara, sai kuma ya ja tsaki ya maida kansa ƙasa. Jabir ya hiɗiye dariyarsa yana gyara zamansa, Allah ba wasa nake baje, kuma idan hakan ta kasance wallahi zan yi murna don natsuwar yarinyar na burge ni ga Jabir bana son shirme, wace irin banzar magana ce wannan? Please bana so, kar ka sake. Hannu Jabir ya haɗe waje guda alamar ban haƙuri. Jawad ya kuma hararsa ya ɗauke kai, shi dai Jabir ya yi murmushi kawai. Cikin son kawai da zancen ya ce, yanzu nake jin su sa Ahmad sun sake shiga mitin akan batun nan. Jawad da kansa ke durƙushe yana aiki ya ce, ba sai su yi ta yi ba tunda ba su da tunanin kansu sai abin da aka ɗora su akai. Jabir ya ce, wallahi je ni mamaki suke bani ma, saboda Allah maimakon su ba mu yarinya ƙwarin gwiwa akan abin da ta fara sai kawai su bige da tsugunne tsugunne. Kai yanzu me kake tunani akan batun? Kallon sa je yayi fuska a taɓa, sai kuma ya ja tsaki ya maida kansa ga abin da yake yi. Tunanin me zan yi akan wannan shirman Jabir? Iyakaci su ce za su dakatar da ita da wani lokaci ta huta ko su canza mata wajen aiki ai dai ko tunda ba su isa su ce ta ijiye aiki ba akan haka, to ai babu wanda ya kamata ka bari ya kasance a cikin, cewar Jabir yana kafa je da idanu. Shiru Jawad ya bai tanka ba tsawon mintuna 2 har ma Jabir ya fidda rai da samun amsa, sai ya ji ya ce, akan me zan hana ni kuwa a matsayina kuma nawa? Dukansu ogannina ne.
Suna sama da ni nesa ba kusa ba, to me zan iya musu ko na hana su je saboda ina kwaɗayin yarinyar ta shigo tawagar mu. Jawad ya faɗa a taƙaice. Jabir da ya fahimci amsar kenan sai ya ci gaba da faɗin, ba ƙaramar nasara ba ce hakan a gare mu je. Don ina ji a raina za ta ƙara kawo mana nasarori, amma ka dai yi tunani akan haka. In cewa komai Jawad ya yi, hakan yasa Jabir sakin zancen, shi ma ya ɗauko nasa aikin da suka fara yau kawai. A nan ne ji ɗin kuma ya bashi dukkan attention ɗinsa, suka shiga tattaunawa. Ina fitowa daga ofis ɗin MA na ci karo da Ummi. Ban san me yasa na tsinci kaina da gyara yanayi na ba, na sakar mata murmushi. Harara ta yi, ita kuwa tana fasgar hannuna muka yi gaba. Masallaci muka nufa don lokacin sallar zuhur yayi. Bayan mun idar da sallar ne mun fito, Ummi ke tambaya na akan ina na je, me kuma yasa muka kaina. Ban wani jazancen ba, na bata labarin abin da zan iya, sai dai ban bata labarin me ya faru tsakanina da Yaya Kasim ba da kuma ceton da basu yi min a hannunsa yanzu. Sosai na ga mamaki a wajen Ummi da tare da labarin nawa, har na kasa haƙuri ne mata tambaya. Ta yi dariya kawai da cewar abin ne da mamaki Allah, wannan mutum mai fuska kamar hadarin tsakiyar damuna dai dan ba abin mamaki ba ne Ummi, ni kawai na danganta lamarin da abin da ya faru ne ranar. Gani na yake kamar wata jarumar gaske, bai san lamarin duk boge ba ne kawai. Sosai Ummi ta kwashe da dariya cike da shakiyanci, na kai mata duka ta kauce tana ci gaba da dariyarta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta dawo tana bani haƙuri, muka shirya. Daga haka muka ci gaba da tsokanar junanmu da aikin da ke gabanmu kuma. Har lokacin tashi yayi ban sake saka bas da Yayi Kasim a idanuwa na ba. Dama bai zama lalle na gansa ba, kasancewar ba ni da hurumin hakan sai idan su ne suka so haɗuwar mu a inuwa ɗaya. Dama sai da kwakwaran dalili. Haka kawai na tsinci kaina da tsoron bin Yaya Kasim, sai kawai na bi Ummi ta sauke ni a gida. Bayan sallar magariba ina zaune a saman abin sallah ina azakar, aka turo ƙofar ɗaki na aka shigo. Kaina na ɗaga ina kallon sa yanda fuskar sake a tamke, sai da ji gabana ya faɗi. Amma sai na dake abina ce, "Yaya Kasim, ka dawo?" Bai ce da ni uffan ba, sai wata uwar harara da ya maka min. Ɗauke ido na ne tamkar ban gani ba. Yayi da shigowa cikin ɗakin yana bin ko ina da kallo. Bakin gado ya ƙarasa ya zauna, hakan sai ya saka ni jin wani iri. Don kuwa ni kaɗai ce a gidan, ko da na dawo ban iske kowa ba, su man ba su dawo daga gidan rasuwa ba. A daƙile ya ce, "Waye ya maido ki gida?" Kai na tsaye na ce, "Ummi ce, na jira ka na ga baka fito ba, gashi magarba ya gabato, sai kawai na biyo ta." Shiru yi tamkar ba zai ce komai ba, sai numfashi yake saukewa da sauri da sauri, hakan ya sa na tsira masa ido. Yayi lafiya kuwa? Wata harara ya sake dankara min kamar idonsa zai faɗo ƙasa. Uwar me ya haɗin ki da shi Jawad ɗin da har za ku fita tare? Ban miki wani akan sa ba. Zamana na gyara sosai akan abin sallar saboda jin kafata ta fara yami, duk da na lura ba wai maganar wasa yake yin ba, ina ta ƙoƙarin dakewa. Ban san yadda zan bashi amsa ya fahimta ba, amma ni bana jin kuskure ne tunda akan aiki na nake. Da ke nake magana, Bilkisu. Sauran kallon sa na yi dan jin yanda ya maganar a kausashe na ce, "Aiki maka fita fa, aiki duk jami'an da ke cikin station din babu wanda zai ɗauka su je aiki sai ke." Yaya, ni wallahi ban sani ba. Sai da ya sake watsa min harara ya min kwafa sannan ya ce, "Su kuma waɗannan kayan na jikin kifa da na gani ɗazun, ina kayan da kika fita da su daga gida da safe?" Kai na tsaye na ce, "A wajen aiki da muka fita ne a mistake jikinmu ya ɓace." To shine fa sai me sai uban mai Bilkisu? Sai Rose ta bani wasu kayan na zan na canza, har da ita kuka fita? Iya maganar cikin kakafe da idanu. I, na bashi amsa cike da ƙwarin gwiwa. Karan farko da ya man murmushi ya sauko daga saman gadon ya zauna kusa da ni sosai, ya tankwashe kafafuwansa dan zuciyarsa ta yi sanyi jin ba su kaɗai ba ne, amma hakan ba yana nufin zai ki saka musu ido ba ne ba. Yanda muka samu kusanci ne ya saka ni matsawa baya kaɗan. Bai ce komai ba, sai ma hannuna da ya kamo cikin nashi ne ƙoƙarin amshewa, amma sai ya hana ni damar yin hakan. Murya a sanyaye ya ce, "Bilkisu." Amsa ne ido na na kawo kwalla don bana son kama hannuna da yi. Kin san ko yanda nake son ki da kishin ganin wani yaro a bege. Shiru ne ban ce komai ba, shi ma bai jira amsa ta bai ci gaba da faɗin, daga yau kar na sake ganin ki da Jawad. Idan kuma ba haka ba to lallai zan saba miki ko domin ko ba auren ki zama yayin ki ne ni, dole ne na saka miki ido gudun kar ki lalace. Yanda ya kara maganar sai ya ban dariya. A raina ce kai ma ka samu dama ai lalata nan za kai, amma a fili sai na ce, "Yaya, ni fa ba ni ce na je wajen sa ba, bayan na fito daga kiran da aka yi min ne muka yi karo da shi a hanya, shi kuma ya fito daga ofis ɗinsa, shine ya ce na biyo sa. Da farko ma ban san da ni yake ba sai da ya sake aikowa sannan, amma nan Allah ka yi haƙuri." Murmushi ya ban yana jinjina kai ya ce, "Na san dama ba laifin ki ba ne, amma Zan taka ma al'amarin ki birki tun kan yi nisa. Kin ji ina son ki ne da yawa, shi yasa ba zan juri ganin ki da wani ba, balle ma maƙiyina Bilkisu. Ya ƙara maganar a hankali yana matsowa jikina sosai. Gabana ne ya shiga faɗuwa ne ƙoƙarin ja da baya, amma sai hakan ya gagara saboda riƙon da ya min ba na wasa ba ne, sannan ƙarfi na da nasa ba ɗaya ba ne. Matsananciyar rawa jikina na fara saboda ƙoƙarin kawo fuskar ta kan tawa da yake. Na shiga girgiza masa kai ina hawaye, roƙonsa nake sanyi, baki na sai motsawa yake amma na kasa furta komai. Ya riƙe kaina da kyau yana ƙoƙarin ɗora bakinsa kan nawa, na ƙwalla ƙara. Da sauri ya sake ni, shi ma ya ja baya saboda tsorata da ƙarata. Jikina sai bari yake, na tashi a wajen shige toilet ɗina na banko ƙofar har da murzaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta ambata. Wace irin masifa ce kuma wannan? Ni Bilkisu kuka na shiga rusa a bayan sosai, duk da ina jin kwankwasa ƙofar da yake ta faman yi yana kiran sunana da bani haƙuri, ban ko tanka shi ba. Kusan mintuna 30 na ji shiru alamar ya bar wajen. Ban buɗe ƙofar ba har sannan, sai bayan wani lokaci sannan na buɗe kaɗan na leka. Babu kowa a ɗakin, sai ma ƙofa da na gani buɗe alamar ya fita. Komawa ne toilet ɗin na ɗauro alwala na fito, sai da na saka ma ƙofar ki kafin na tada sallar isha'i. Haka ne kwanciya ta da yunwa, ban fita ba duk da ina jin motsin sumam da suka dawo kusan ƙarfe 10. Ina idar da sallar asuba ne shirin barin gidan, don gwara ma na shige gidan su Amina, daga baya sai na wuce wajen aikin, ba zan biya ya Kasim ba. Saru saru na kammala na fito, gabana ya faɗi ganin sa zaune a falo yana shan shayi, alamar dai shi ma har ya gama shirin sa. Yanda ya tsatsare da idanu kuma ya saka ni tsayawa cak ya kasa da kaina. Ki zo ki sha shayi mu wuce, dan sauri nake yi. Ban ce da shi komai ba, na wuce zuwa kicin. Kaɗan na haɗa ti a kofi na zauna a kicin ɗin ina sha, don kuku ma bai kai ga fitowa ba. Sauran kallon ƙofar na jin an shigo ne masa kallo ɗaya na ɗauke kaina gefe, bai ce komai ba, ni ma ban ce ba. Sai ijiye kofin da na nufi ƙofa, matsaye ya bani hanya a darare. Na raba shi na fita ya bi bayana. Ba don raina ya so ba na shigar motar yaya Kasim yau ɗin nan. Shiru motar babu mai cewa komai, ni da shi ko rediyo bai kunna ba, tuƙi yake a hankali kamar baya so. Mun ɗan yi nisa da gida, ina lafi a jikin kujera da karanta addu'ar neman tsaron Allah daga shedanin da ke ingiza zuciyar yaya Kasim ga abin da bai dace gare ni ba. Na ji motar kamar ta tsaya. Idanuwa na da ke cike da barci na buɗe. Na ɗan waigo na kalle shi, ganin ni yake kallo sai na janye idanuwa na. Ina sake gyara zama. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, tsorace nake, bani da ƙarfin da zan kare kaina ga murɗaɗɗun namiji irin yaya Kasim, ko da a ce yayi shirin cutar da ni ne. Cikin dauriyar dole na ce, "Yaya Kasim, lafiya muka tsaya?" A jiyar zuciya ya sauke a hankali, har lokacin ina jin idanuwan sana yawo a kaina. Sai dai bai ce komai ba. Kusan mintuna 2 suka sake shuɗewa a basa ta nutsin kayan muryar sai ya ce, "Ki yi haƙuri Bilkisu akan abin da ya faru jiya. Ban yi hakan da niyya ba tun da kin sha faɗa min ba kya so." Ajiyar zuciya na sauke ina jin daɗin kalamansa, na share hawayen da suka zubo min ba tare da na kalle sa ba, na ce, "Na haƙura yaya Kasim, amma dan Allah ka rufa min asiri, ka ji tausayin maraici na, ka bar ni da mutunci na. Gidanku ita ce makafata ta ƙarshe da nake alfahari da ita. Idan shaiɗan ya lulluɓe maka ido ka tusguɗe min ita, ban san ina zan dosa ba. Haramun ne a addinin mu, sannan cutarwa ce a gare mu. Wannan ba shi ba ne soyayya kamar yadda yake a tunanin Yahuda da Nasara. Ƙofa ce kawai ta sabon Ubangiji kuma tushen fasikanci. Daga kama hannuna da kake sanyi a koda yaushe matsala za ta fara. Tun ina jin bana son hakan, wataran sai kaga shaiɗan ya ƙawata min na fara jin daɗi. A tafi matakin sumbata makullin buɗe ma shaiɗan ƙofa kenan da komai na baɗala zai iya wanzuwa tsakanin namiji da mace. Duk taka tsantsan ɗinmu, wata ran kafin mu farga sai a kai ga aikata zina. Wa iyazu billah. Yaya Kasim, namiji da mace duk hukunci ɗaya gare su wajen Allah idan suka aikata zina, amma a zahirance ta rayuwar duniya mace ita ce ke fara kaskanta a idanuwan al'umma, makusantanta dama dan nesa da ita, domin ita ce ke ɗaukar ciki, ita ce wasu alamomi ke fara bayyana a gare ta. Farko rasa mutunci, kaskanta mutuncin gidansa da na ahalinta, taban da zai ta bibiyar rayuwarta har ƙarshen zuri'arta. Ita ake fara aibantawa kafin abokin tarayyarta. Ita ce ke rasa mijin aure, ita aka fi nuna ma kyama, ita ce ke da rauni. Abin tausayi da tashin hankali, ya mace na fuskantar waɗannan matsalolin ko da a ce fyaɗe aka yi mata. Yaya Kasim, in dai so na kake da gaske, don Allah ka daina min waɗannan abubuwan, wallahi ba na so, ba sa burge ni. Kasim ya ja wani bahagon numfashi saboda tausayin da Bili ta bashi. Har ga Allah son ta yake da gaskiya, ba yaudara ba. Allah ne ya jarabce sa da son sa ba tare da ya shirya ma hakan ba. Yanda take kuka sai ya kuma jin tausayin ta sosai a ransa. Murya a sanye ya ce, "Na fahimce ki Bilkisu, insha Allah kuma zan kiyaye. Idan kin amince zan mada da magana akan auren mu." Sauran Na share tare da kallon sa, ganin ni yake kallo sai na ɗaga masa kai alamar na amince. Ya saki wani murmushi na jin daɗi yana sake sassare da idanuwansa farare tas. A hankali ya furta, "Ina son ki da yawa, Bilkisu na, gara daina yi na mallake ki kusa dan ni na huta da wa'azin nan." Murmushi ne ina ɓoye fuskata, shi ma ya karamar dariya yana mai tada mota muka ci gaba da tafiya. Ya rai ita min har muka karasa station ɗin mu, duk da ba amsa nake bashi ba sai dai iko a'a da murmushi kuma. Bayan kwana 3, a kwanaki 3 nan basu bai sake shiga harkata ba, har na ɗauka gargaɗin Yaya Kasim ne yasa ya bar ni, tunda ina ganin dai yana sama da shi. Shi ma a ɓangaren Yaya Kasim na samu sauƙin yawan kai hannunsa jikina da yake yi, sai dai wasu take-taken Yaya Kasim a gidan yanzu suke caza min kai. Ya masifar samun idanu, kowane motsi na sai ya tanka magana akai. Anti Shahuda ce ma naga dai ta yi sanyi, ban san me ke damunta ba, amma sai na lura kamar bata cikin natsuwarta. Ban sake ce ma baba mai gadi komai ba game da zancen Amina saboda saka idon Yayi Salman a kaina, amma ina ta wasu shirye-shirye a gefe na ban matakan da zan gano bakin zaren, don abin da baba mai gadi yi ranar yana nan tsaye cik a zuciyata bai goge ba. Da wannan tunanin ma yau na fita wajen aiki. Tunda muka dawo sallar zuhur muna a ofis ɗinmu da bus ya dunkule mu. Kowa yana hidimar aikin da ya dace, yayin da ni da Ummi muna aiki ne muna yar hirarmu da ta shafe mu, haka ma sauran kowa na yi da abokin maganarsa. Hakan ne ya sa ɗakin ɗaukar ƙananan surutai sama-sama. A bazatan ji ofis ɗin ya ɗauki shiru tamkar ruwa ya cinye kowa. Ba tare da na ɗago ba ne karamar dariya ina faɗin, "Ummi, mutuwa ce ta gitta a ofis ɗin namu ne?" Shiru na ji, Ummi bata ce komai ba. Hakan ne ya sa ni ɗagowa, a tunani na ba ta ji na ba. Kutumulesi so mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.